Wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki Suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce, ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta Suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara, to Allah bai gagara ba. Ya ce ku ta karanta Suratul Fatiha. Na ce mishi kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta, duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa Suratul Fatiha. In za ka iya ka yi mutum 70. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɗan ruwan Zamzam ɗinsa, karanta musu Suratul Fatiha sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya samu ya warke ba ciwon gaba ɗaya. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne a kan Suratul Fatiha. Lokacin da muka yi karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, muka yi tafsirin Suratul Fatiha, mun faɗi wani abu da aka yi wa laƙabi da sirrin Fatiha, wanda mun ciro shi ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Abu Sa'id al-Khudri, wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, na yadda Suratul Fatiha ta ba da mamaki ga sahabbai da kuma duk waɗanda suka biyo bayansu akan yadda ta yi magani, magani kuma da tasirin wanda ya karanta ta ba da tasirin wanda aka karantawa ba. Saboda galibi magani da Alkur'ani yakan yi tasiri ne idan akwai alaƙa tsakanin karantawar da wanda aka karantawa. To sai aka samu Abu Sa'id al-Khudri ya karanta Fatiha, ya yi ruqiya da ita wa mutumin da ba musulmi ba. Mutumin da ba musulmin ba kuma ba mutumin kirki ba. Duka abubuwa biyun sun haɗu. Amma kuma wannan sura ta yi masa magani, magani na ban mamaki. Wanda da suka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi labari, sai ce wa ma yudrika annaha ruqya. Wa ya gaya maka Suratul Fatiha tana magani? Wannan cewa da ya masa wa ya gaya maka, ashe ya nuna tana da wani sirri da ba kowa ke iya ganowa ba. Shi kuma haka kawai Allah ya ɗarsa masa cewa ya karanta Suratul Fatiha. To wannan yasa muka fafaɗi maganganu na malamai da magabata akan abun mamaki da Suratul Fatiha take yi wajen jinya ta kowane irin cuta idan ya rikitar, ko ciwo idan ya rikitar, ko al'amari idan ya rikice. Idan ka ɗauki Suratul Fatiha kai ta karanta ta kaɗai, innaha ruqya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce magani ce. Magani ce, kuma Alƙur'ani gaba ɗayansa ma magani ne. To amma Suratul Fatiha kaunuha afdalu suratin fil Qur'an, ita ce sura da tafi kowace sura Alƙur'ani daraja, don haka za ta fi yin magani sama da ko'ina a cikin Alƙur'ani. To a cikin tafsirin sai muka yi tafsiri na rana guda akan bismillah kaɗai. To shine sai wani daga cikin ma'abota wannan masallacin sai ce shi yana so don Allah ya ji daɗin kuma ya gwada amfani da Suratul Fatiha, kuma ta ba shi mamaki akan wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki Suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta Suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara, to Allah bai gagara ba. Ya ce ku ta karanta Suratul Fatiha. Na ce mishi kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta, duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa Suratul Fatiha. In za ka iya ka yi mutum 70. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɗan ruwan Zamzam ɗinsa, karanta musu Suratul Fatiha sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya samu ya warke ba ciwon gaba ɗaya. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne a kan Suratul Fatiha.